A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanku da wannan lokacin. Barkanku da shigowa tashar UG Channel TV a cikin shirin rayuwar magabata. A yau zan baku ɗan takaitaccen tarihin wafatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ya yi wafati a irin wannan rana ta 28 ga watan Safar, shekara ta 10 bayan hijira. A sakamakon gubar da aka basa. A lokacin da ya kwanta tsananin rashin lafiya a cikin ɗakin da akwai sahabbansa da kowa da kowa, ya ce a bashi takarda domin ya rubuta abinda idan an bi shi ba za a ɓata ba har abada. Sai wani daga cikin sahabbansa ya ce ba za a bashi wannan takarda ba, zafin ciwo ne ya sanya ya yi wannan magana. A lokacin ne hayaniya ta ɓarke a cikin ɗakin, wasu suna cewa a bashi, wasu kuma suna cewa kada a bashi. Sai ya kore su ya ce su tafi su bashi wuri. Bayan nan dama Imam Ali ya kasance ko da yaushe yana tare da shi, sai dai idan zai zagaya ban ɗaki ne sannan zai fita. To amma a lokacin akwai ɗan wani dalili da ya sanya ya fita, sai ya sanya aka kirawo masa shi. Sai wata daga cikin matansa ta je ta kirawo babanta. Da ya shigo cikin ɗakin sai ya zauna daidai wurin kan manzon Allah, sai ya juya kansa. Ita ma guda daga cikin sai ta sanya aka je aka kirawo mata babanta. Da ya zo sai ya kau da kanshi gefe. Sai Nana Ummu Salama ta ce ita fa ta san Ali yake nufi. Sai aka je aka kirawo masa Imam Ali. A lokacin da ya zo ya ɗauko rawaninsa da sauran komai da komai nasa ya basa. Sannan kuma ya masa umarni akan ya biya masa basussukansa. Manzon Allah ya yi wafati a lokacin yana tare da Sayyida Fatima da Imam Hassan da Husaini da Imam Ali. Suna cikin ɗakin, Imam Hassan da Husaini suna kwance samansa, sannan kuma kansa ya ɗaura a bisa cinyar Imam Ali. Sai wani ya zo ya yi sallama, sai Sayyida Fatima ta ce masa ya koma. Bayan ya farka daga baccinsa sai ya ce wani bai zo ya yi sallama ba, sai suka ce ya zo. A lokacin sai ya sake yin sallama, sai aka masa umarni da ya shigo. Ashe mala'ika Jibrilu ne. Bayan ya zo yake cewa, ban taɓa yin baƙin ciki a lokacin da zan ɗauki wani rai ba face kai, amma idan ka yi mini umarni in ɗauka to in ɗauka, idan kuma ba ka yi mini umarni ba in tafi. Sai manzon Allah ya masa umarni akan ya ɗauka. Bayan manzon Allah ya wafati, Imam Ali shine ya masa wanka tare da mala'ika Jibrilu, sannan kuma shi ya masa sallah da wasu ba'arin mutane. Amma su waɗannan waɗanda ake kira da suna sahabbansa suna can sun tafi Saƙifa tun kafin a yi jana'izar manzon Allah domin yin zaɓe bayan manzon Allah ya yi wasiya akan abin da ya bari. Amma tun kafin a yi jana'izarsa suka tafi domin su canza wannan wasiya wadda manzon Allah ya yi. Har daga ƙarshe ta kai da sun tura aka je gidan Imam Ali, aka bankaɗa ma 'yarsa ƙofa, wanda shi ne wannan ya sanadiyyar shahadarta. Bayan sun ɓare mata ciki, sun karya awazarta, sun buge ta, sun ƙwace dukkanin gadonta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallo na, a nan zan tsaya da wannan ɗan tarihi wanda na baku akan wafatin manzon Allah. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi.